إنما يخشى الله من عباده العلماء.
A duniyan nan babu wanda ya taɓa samun duk abin da yake so, babu shi. Lokacin da za ka samu abin da kake nema, to za ka fara harin gaba ne kuma. Idan ka samu yau biliyan 5, to jibi za ka fara tunanin, to ta ya za a yi in ninka su su zama biliyan 10? Idan kana da gidaje 40, gobe za ka fara tunanin ta ya za a yi in ƙara samu su kai 70. In kana da mata biyu, watakila wasu sai su fara tunanin ta ya za a yi mu samu uku. In masu uku ne, ta ya za a yi mu samu hudu? Masu hudu kuma sai haƙuri. Haka rayuwa take. Lokacin da ka samu abu, kana hangen gaba ne kuma. To malamai shawarar da suke bamu, shawara ne ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, yake cewa idan ya shafi abin duniya, to ka duba wanda ka fi. In kuma ya shafi lahira, ka duba wanda ya fi ka. Abin nufi, in dukiya ne, tunda duniya ne, sai ka duba wanda ka fi shi dukiya, sai ka gode ma Allah. In kuma lahira ne, sai ka duba limamai, ka duba irin su malam, Allah ya ba su ilimi, sannan kuma alhamdulillah gashi suna yaɗa ilimin. Sai ka fara hange, ah, to fa su Malam Idris fa sun fa fi mu lada, tunda suna karantar da mu kuma muna aiki da karantarwan, kuma addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya shiryar zuwa ga aikin alheri, to fa kamar shi ya aikin alherin a wajen lada kenan. To su Malam Idris suna samun lada fiye da mu, ta yaya za a yi mu ma mu samu ladan, tunda wannan ya shafi lahira? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan duniya ne ka duba wanda ka fi shi, in kuma lahira ne sai ka duba wanda ya fi ka. Nan ne za ka samu daidai wa daida, ya kasance an samu balance a rayuwanka. Amma idan ka fara hangen wanda ya fi ka a duniya, a duniyance, to fa za a iya samun matsala. Ban mantawa, kwana kusan 4 ko 5 da suka wuce, wani ɗan uwa yake ce min wani lokaci fa in ya duba ya duba rayuwar shi, ya ga talaucin da yake ciki, sai ya gode ma Allah, domin ya san in ya samu kuɗi, shagalin da zai yi zai iya kai shi ga saba ma Allah madaukakin sarki. Kuma haka ne. Malam ya saba karantar da mu, wani talakan alheri ne a gare shi ya zauna a talakan shi, wani mai kuɗin kuma alheri ne a gare shi ya ci gaba da zaman shi mai kuɗi, domin in ya tsiyace, tsiyan za ta kai shi ga har ya iya saba ma Allah maɗaukin sarki. Ban manta akwai wani da malam yake ba mu labari, yake cewa kowace sallah in ya tashi rabawa biyu yake yi. Idan ya tashi sallan asuba sai ya raka'a ɗaya, in ya tashi sallan azahar sai ya raka'a biyu, la'asar biyu, magariba ban san ya ake yake ɗaya da rabi ba, isha sai ya biyu. Da aka tambaye shi, kai menene dalilin da yasa kake yin haka? Ya ce, ah, ai shi ma Allah rabi ya bashi. Ka ji sabo, ka ji sabo. Wai inda an bashi duka shi ma da zai cika duka. To ka yi nukusani, ka rage, ta ya za a yi Allah maɗaukin sarki ya baka? Ka saba mishi. To bawa ya kasance ya wadatu da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Yin hakan zai baka kwanciyar hankali da natsuwa. Amma duk lokacin da bawa ya kasance baya wadatuwa da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi, to wallahi kullum yana cikin damuwa, kullum yana cikin damuwa. Daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa za mu ji yana roƙon Allah maɗaukin sarki ya bashi wadatar zuci.